Alaika salam.
Na dawo a kashi biyu domin na jinjina godiyata ga babban limamin wanda ya ja jam'in sallar asuba jiya a garin Duwatsu, Right Honorable Gambo Sallau, kuma za ka ji dukkanin bayanai ne da ya gabatar da sallar asuba da yadda in kawo haɗin kai ga al'ummar maza akwatin wannan akwati ta Duwatsu, ƙaramar hukumar Rimin Gado. Kuma ya yi kira ga zawarawa, ya yi alkawari ma duk wacce bazawarar ta riga samun miji ƙwaya uku zai ba da sadaki, zai ɗaura aure a masallacin sa na Duwatsu. Assalamu alaikum.
Honorable, muna sauraron ka. Kai ma me za ka yi cewa kan wannan?
SA ya yi magana da zai yi.
Gaskiya ne.
Amma muna mai godiya ƙwarai da gaske. Samun damar ma ya zo guri irin wannan, kuma da nasarar da Allah ya bayar a wannan na yin zaɓen nan lafiya. Muna roƙon Allah kuma zai samu tashi lafiya. Ba wani hayaniya, ba cikas, ba a tsangwami wani ko wasu ba. Ga su nan ma mutane a kan layi yan wannan guri suna yin zaɓen su lafiya lafiya. Mun wa Allah godiya akan wannan. Kuma wannan baya rasa nasaba da gamsuwa da yarda da yadda shi kansa wakilin wannan mazaɓa ta Rimin Gado Tofa, Honorable Muhammad Bello Hoto, da mutane suka yi da tunda ba yau ya fara ba, ya je majalisar nan, ya kuma zuwa, ya yi kantoma a ƙaramar hukumar, ya yi ciyaman a ƙaramar hukumar, da an ga irin kamun ludayinsa. Wannan shi ya bayar da damar, kamar yadda muka samu labari daga bakin mutanen wannan unguwa mai albarka, suka ga cewa shi ya fi dacewa su ci gaba su ɗora, ya kuma ɗora a kan inda ya tsaya. Ƙari akan wannan shine gwamnatin jihar Kano mai albarka, wacce ko makaho ya zo Kano a wannan watannin ƙwaya 7 ya san akwai canji a cikin canji kuma na alheri, canjin da yake kawo ci gaba ta fuskar tarbiyya, wanda muna alfahari da wannan. Alhamdulillah, tarbiyyar mutanen Kano, Kanawan Kano ta canja, ta koma da sara suka, ta koma ta mutunci da sanin ya kamata. Wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu a Kano. Yau abubuwa na ɓarna, na tashin hankali, na zaman zulumi da tunanin meye makomata in na fita, meye makomata in ina shago, meye makomata ma in na dawo gidan da nake a zaune, gidana da ni da matana da 'ya'yana. Duk wannan fargaba Allah ya yaye ta sakamakon kyakkyawan manufa da tsari irin na gwamnatin mai girma ga Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Tarbiyyar yara da ilimin yara, wanda shi ne gishirin rayuwar ɗan adam, ko da musulunci ta nan ya fara. Lokacin da aka aikowa da manzo sallallahu alaihi wasallam wahayin farko da ilimi aka fara su. To yau idan ka duba yanayin ilimi a jihar Kano, tun daga firamare kama zuwa makarantun da ke gaba da sakandare, watan jami'o'i da sauran institutions, tertiary institutions da muke da su, za ka ga al'amura sun canja. Yara akwai abinci, enrollment ya ƙaru, akwai uniform, akwai littattafai da sauransu da sauransu na makarantun firamare, junior da kuma senior secondary schools. Haka yake a makarantun tertiary irin su management da polytechnics, ha tafi har jami'a, kuɗin registration, kuɗin scholarship da sauran abubuwa irin wannan da ake tallafawa musamman iyaye da ba su da ƙarfin da za su ɗau nauyin 'ya'yansu. An canja ta nan wajen. In ka koma wajejen mata da matasa, akwai jari da ake bayarwa lokaci zuwa lokaci. Akwai tsari na auren zawarawa, akwai bikin yin su da yawa, akwai kuma ɗaiɗaiku da mai girma gwamna yakan yi lokaci zuwa lokaci. To wannan duk tarbiyya ce mai kyau, tarbiyya ce da ke da alaƙa da imani da shi mai girma gwamna a kan maganar rayuwar ɗan adam. Wannan tana da muhimmanci. In rayuwarka ba ta gyaru ba, to ɗabi'unka kuma ba za su gyaru ba. Mun gode wa wannan gwamnati ƙwarai da gaske, su ma.
Mutanen wannan guri suna wannan godiya, kuma yana cikin dalilansu na su fito su yi wannan abu. Akwai abubuwa da dama, birni da ƙauye, wannan lissafinsu idan da na gwamnatin shekara 8 ne, a nan sai mu yi mu gama, amma na wata 7 ba za ka iya. Suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa. Yau mutum ya san shi mutum ne, yau mutum ya san ina da gwamnati, yau mutum ya san gwamna a matsayin gwamna na jiha irin ta Kano zai ga mara lafiya ya tsaya a gabansa, abin da zai ɗau nauyi nan take ya ɗauka, abin da zai ba da umarni domin a samar da lafiya.